Assalamu alaikum. Yau Lahadi 19 ga watan Ramadan, hijira 1447, daidai da 8 ga watan Maris, miladiya 2026. Yau rana za mu gaba da karatun cikin suratul Kahfi, aya ta 50. Wanda zai karanta mana aya mai girma sai Abdul Abbas bin Sheikh Dr. Bashir Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala, wanda zai mana fassara cikin harshen Hausa sai Sheikh Dr. Bashir Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل، وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل، وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a baya na cewa wato wara al-mujrimuna nara fazannu annahum mawaqi'uha wa lam yajidu anna masrifan, cewa lokacin da in an tashi kiyama in kafirai suka ga wuta, fazannu annahum mawaqi'uha, wato duk inda zanna da anna suka haɗu alƙur'ani to yaƙini ne. Zanna anna to wannan yufidul yaqin. In dai zanna ta zo da anna to ba wai zato ba ne, yaƙini ne. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqu llahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kabiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. In dai zanna ta haɗu da anna inda alƙur'ani to yaƙini yake nufi, wato sun tabbata za su faɗa wuta, ba abin zai ƙwace su ga barinta. Sai ya ce wa laqad sarrafna lin nasi fi hadha alqur'ani min kulli masal, haqiqa mun yi bayani filla filla a wannan alqur'ani yadda mutum zai kauce wa faɗa wuta, yadda zai samu rabon shiga aljanna. Allah ya buga kowane misali da ya kamata a gane hanya daidai. Wa kana linsanu aksara shay'in jadala, sai dai dan adam a ɗabi'arsa wato ba wanda ya kai shi jayayya, yana ya fi kowace halitta yin jayayya. Ba shi yasa a duk halittar Allah har yau ba a rawaito wata halitta da take jayayya da Ubangiji ta kamar ɗan adam ba. Sauran halittu sai dai ka ji shiru, baka san mu'amalarsu da Allah ba, saboda ba jayayya, ba a ji cece ku ce ko an tura manzanni ba su karɓa ba, ko an yi kaza ba su yi ba, ko an ce su yi sun ƙi, ko su zauna lafiya sun ƙi zama lafiya suna ta kashe juna. ‘Yan adam dai su kaɗai ne waɗanda suke da ƙaraji a cikin halitta, suke da yawan jayayya, shi yasa su kaɗai ake turo wa manzanni a matsayinsu kuma na zaɓaɓɓu. Wa kana linsanu aksar shay'in jadala.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن
Wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina aw ya'tiyahumul azabu qubula qibala. Wa ma mana an-nasu an yu'minu, ba abin da ya hana mutane majoratin su yi imani, da yake yawancin su ba mu'minai ba ne, walakin na aksaran nasu la yu'minu. Ba abin da ya hana yawancin mutane su yi imani iz ja'ahumul hude, a lokacin da shari'a ya zo musu, wa yastaghfiru rabbahum, su istighfari su bi Allah, ba abin da hana yawancin su nan, wato amun ne urida bil khusus, gashi an ce mutane gaba ɗaya da siga irin na da zai istigraqin mutane, wa maman an nasa an yi, amma a cikin mutane akwai wanda suka yi imani. Lokacin da shi ya zo musu, illa an wa yastaghfiru rabbahum, su tuba su yi istighfari su bi Allah, saboda duk sakonnin manzanni bayan an kaɗe ta Allah za su ce musu wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumatikum mata'an hasanan ila ajalin wa yuti kulli dhi fadlin fadla, ko yumatikum mata'an hasanan, ko yursilu sama alaikum midraran wa yazikum quwwatan ila quwwatikum wa yaqul istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. Haka dai kowane annabi zai ce su tuba wa Allah su kadaita shi. To ba abin da ya hana su su yi istighfari su bi sakonnin annabawa a illa an tatiyam sutul awwalina. Su mutanen Makka ba abin da yana su tuba su ji annabi sallallahu alaihi wasallam su bi sakonsa, ko duk wanda ma yake bin sako tun daga lokacin har alkiyama ta tsaya, sai face suna jira ne watakila hanyar da Allah ya bi da kafiran baya ya bi da su. Dan duk kafirai in ba su bi, idan suka ƙi bin saƙon annabi, farawa da manzon farko da Allah ya koshi ne annabi Nuhu, da kafiran suka ƙi, sai gashi hatta idza ja amruna wa farat tanur qulna min fiha min kulli zawjayn sayni wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl wa man amana. Aka turo ruwan tufana, shine amruna din, wato shine azabar. Kafiran da suka zo bayan suna annabi Hudu su ma walamma ja amruna najjayna hudan wallazina amanu wa bi rahmatin minna. Sai zama su ma da suka kin Allah ya turo azaba, wato iska tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzil qawmal mujrimin. Bayan su Annabi Salihu shi ma da yawa zai su karɓa falan ma ja amra najjayna salihan, da azaba ta zo muka tsaye da Salihu da mutanensa, sai ya zama wa amma samudu fa uliku bi daniya wa amma adun fa uliku bi rihin sarsarin atiya. Aka yi tsawa aka halakar da su, aka zautu mun rashfatu fa azwa fi darin jasimi. Haka da Annabi Shu'aibu, walamma ja'alna najjana shu'aiban, shine sunnatul awwalina. Duk annabawan farko haka aka bi da su, aka tseratar da annabawan da mutanen su, aka halakar da kafiran. Aw yatiyahumul azabu qibalan, ko kuma azaba ya zo musu gaba da gaba kaman a filin Badar. Waɗancan ba gaba da gaba ba ne, ga annabi da jama'ansa ga kafirai, a'a, sai ka ji najjayna hudan, najjayna salihan, najjayna shu'aiban, sai azaba ta zo bayan annabawan sun fita sun bar gari. Amma aw ya ce mun azabu kibalan na arnan Makka a filin Badar ne, ga annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai a sahu guda, ga arnan Makka a sahu guda, azaba ta zo musu gaba da gaba ta hanyar takubban sahabbai, aka kashe mutum 70, aka ɗaura 70, saura kuma suka gudu. A sayu zamul jamu wa yawan nuna dubur kenan, jundun ma hunalika mazumun min al'azab. Aw ya ce mul azabu qibalan.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزؤا. وما نرسل المرسلين، Allah ke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ba ma turo da manzanni tun a bayan ma wanda muka turo, ba mun turo su ba ne face su zama mubashirina, masu ba da albishir ga waɗanda suka yi imani, wa munzirina, masu ba da gargaɗi ga waɗanda suka kafirce.
Rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Yana ce wayannan manzanni nawa na turo su ba da albishir ga waɗanda suka yi imani, su gargaɗi wanda suka kafirce, kada a je lahira mutane su ce suna da hujja akan Allah, ya Allah bai turo ba. To maimakon su karɓa, wa yujadilu allazina kafaru bil batili liyudhidu bil haqqa, sai ya zama kafirai suna tsayawa suna jayayya, suna musanya da dalilai, wato da ƙarya, liyudhidu bil haqqa, saboda su tunkuɗe wato gaskiya, saboda su tunkuɗe gaskiya da musanya da ƙarya. Wata ka zu ayati, sai ya zama sun riki ayoyi na, inji Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa ma unziru, da abin da ke musu gargaɗi, huzu'an, wato ana musu gargaɗi da azaba, su sun ɗauki abun izgilanci, har ma addu'a suke a gefen Kaba, Allahumma in kana hadha huwal haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. Allah, in dai wayannan mutanen, in dai saƙon annabinka, in dai abin da Muhammadu ke faɗi gaskiya ne, maimakon sai Allah ka shirye mu, sai suka ce ka mana ruwan azaba. Shi yasa wata rana wani mutumin Yaman ya zo Makka, sai cikin sarakunan Banu Umayya wani yake so ya zaulaye shi, ya ji me zai ce. Ana cewa ma Mu'awiya ne, Mu'awiya ibn Abi Sufyan a zamaninsa, da yake mutum ne wani lokaci yana ɗan nishaɗi haka. Tunda Balarabe ya zo daga Yaman sai ce, kai, amma ku mutane Yaman kun ban mamaki. Ya ce me yasa? Ban taɓa ganin wato dole, ban taɓa ganin mutane wawaye irin ku mutanen Yaman ba. Yace me muka yi? Yace ku rasa wanda za ku naɗa sarauta sai mace, ku ce nanu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin. Ana jira ku yi ku a ce wannan magana a matsayin ku na masu ƙarfi, wani namiji ba sarake ku sai ku ce wal amru ilayki ba ilayka ba, fanzuri ma za ta amuri. Sai ce ranka ya daɗe, kana son gaya ma wanda suka fi mawuta? Yace eh. Yace to ku ne Quraisha, ku ka fi mawuta. Aka yi ca kamar za a cinye shi ɗanye. Ma'u ya ce a bar shi. Allah ya turo muku annabi, annabi ma da yanzu dukkan annabawa. Maimakon da ya zo ku karɓa, sai kuka ɗaga hannu a gindin Ka'aba kuka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika. Maimakon ku ce fadina Allah, in dai wannan saƙon da gaske ne kai ka aiko annabinka, Allah to ka shiryar da mu mu karɓa.
على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا فإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Wa man azlamu mimman iftara wallahi man zukira bi ayati rabbi fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yada inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim waqran wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idhan abada. Wa man azlamu ay la ahada azlamu, waye yafi zalunci kaman mimman zukira bi ayati rabbi, wanda aka masa wa'azi da ayoyin ubangijinsa. Akwai al-ayatul kauniyya, akwai al-ayat al-qur'aniyya. Akwai ayoyi na kaunu, kamar irga musu yadda naqatu salin cewa hazihi naqatul lahi lakum aya, bi ma'ana mu'jiza, fazarwa ta'kul fi ardillah, da sauran kuma wa min ayati an khalaqakum min anfusikum azwaja wa min ayati an khalaqa samawati wal ardi bi amri thumma idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujun. To duk wannan ayoyi a masa wa'azi da su, fa'arada anha, sai ya ba da baya ya ki karɓa, wani sai ya ma kaddama da dawo, ya kuma mance ayyukan da ya aikata munana da ya gabatar, wanda alkiyama zai je tadda su. Yau mai asumullahu jami'an fa yunabbi ma amilu ahsahu Allahu wa nasu wa nasiya ma qaddamat yada, ya mance da wannan. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu. A Ubangiji yake cewa mu ne muka sanya wani marfi akan zukatansu an yafqahu, ba za su iya fahimtar alqur'ani ba.
Su da kansu suna faɗi wa qalu inna ja'alna ala qulubihim akinnata an yafqahu so wanda ba za mu iya fahimta abin da kake kira mu zuwa gare shi ba. Wa fi azanihim waqran, a kunnuwansu ko mun sanya wani nauyi wanda ya kurmantar da kunnuwar, ba sa jin gaskiya su karɓa. Wa in tad'um ila al-huda falan yahtadu idza nabada, in ka kira su zuwa ga shari'a ba za su karɓa ba. Cewa a qulubuna fi akiyatin mimma tad'una ilayhi wa in tad'um ila al-huda, in ka kira su zuwa ga shari'a falan yahtadu, ba za su taɓa karɓa ba, idan abadan, har abada ba za su karɓa ba. Waɗanda Allah ya rubuta wa shaƙawa abadiya a cikin su, kamar irin su Abu Jahl, irin su Nadr ibn Haris, irin su Utbatun Rabi'a, irin su Shaybatun Rabi'a, irin su Utbatun Abi Mu'ayth, irin su Umayyah ibn Khalaf, ire-iren su da Ubay ibn Khalaf, duk dai manyan arnan Makka da suka mutu suna kafirai. Wannan falan abadan falan ya hatadu, ba za su taɓa shirya ba idan abadan, ko ya aka ga musu ba su karɓa ba.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma la yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahum al'azab bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ida. Wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma, Ubangijinka ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, duk inda yake wa rabbuka a nan ko wa rabbukal ganiyu a cikin al'an'am, wa rabbukal ganiyu zur rahama, zaka ga ya jingita zatin Allah da damiri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda suna ne na gafara na rahama. Ubangijinka mai yawan gafara ne, zu rahmatin, mai yawan kuma jin kai ne, subhanahu wataala. Wa inna rabbaka lazu magfiratin linnasi ala zulmihim, Ubangijinka mai yawan gafara ne mu mutane suna kan zaluncin ba su tuba ba ma yakan musu gafara. Zurrama, sannan kuma ya ba su tsawon lokaci kafin su mutu su tuba in suna da rabo. Wa rabbuka ghafuru zurrama la yuwakizuhum bima kasabu, da zai kama su da laifukansu na saƙo. Wa la yu'akizu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zariha min dabba, wa la yu'akizu an-nasa bi zulmihim ma taraka alaiha min dabba, walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamman fa idza jaa ajalun fa inna Allaha kana bi ibadihi basira, walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamman fa idza jaa ajalun la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Da Ubangiji zai kama mutane da laifukansu, to da ba abin da za a bari a bayan ƙasa, kowa da an halaka shi, kowa da ba wanda za a bari, da Allah bai bar kowanne mai takawa a bayan ƙasa ba, ma taraka ala zariya min dabba. Amma saboda rahamarsa sai ya ba da jinkiri, masu rabo su tuba, wanda ba su da rabon masu ci gaba da rayuwa har sai lokacin da ajali ya zo, sai sun je lahira sannan su samu sakamako. Law yuwakilu ma kasabu, da zai kama su da abin da suka aikata, la'anjala lahum azab, da ya gaggauta musu azaba. Bal ba haka ba ne, lahum mau'idun, suna da wani alƙawari tsakaninsu da Allah. Bal lahum mau'idun lan yajidu min dunihi mau'ida. Wannan alƙawari na alƙiyama, ko kuma su kafiran Makka na yaƙin Badar ran 17 ga watan azumi, hijira ta shekara 2, yawmal furqan yawmal taqal jama'an, rannan tana zuwa, ba za su samu mafaka inda za su fake gabarin abin da zai kauda su ga riskan wannan rana ta Badar ba, ko kuma rana alkiyama in ta zo, babban sakamako na lahira kenan.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna lil muhlikihim maw'ida. Sunnatul awwalina nan da har yanzu. Wa tilkal qura ahlaknahum, al'ummatan da suka gabata, manya-manyan birane waɗanda wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishatuha fatilka ma'ishatuha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalilan wa kunna nahnu alwarithin. Da yawa alƙaryatai da yawa da suka kafirce wa manzanninmu ga suna a gefen Makka, in mutanen Makka suka Annabi Hudu alaihi salam suka kafirce, Allah ya tura iska ta halakar da garin su gaba ɗaya, ta ruguza su, ta riƙa daga su tana bugawa da ƙasa ta halakar da su. Tudammiru kullu shay'in bi amri fa asbahu la yura illa masakinu, ba ganin komai sai gidajensu suka rage, ba wanda ya rage a wurin. A in sun duba ta hagu, Haruna, Allah ya halakar da Fir'auna da mutanensa. In sun duba baya, in an fito daga Sham din akwai wuraren Jordan, a Annabi Shu'aibu ta wurin aka yi shi, an turo shi zuwa Samuda, a wato Ashabul Aika, ba su karɓa ba, aka halakar da su. Haka dai za su ga annabawa da yawa. Wa tilkal qura, waɗannan birane, wato waɗancananka waɗannan birane waɗanda aka halakar, lamma halakna, muka halakar da su, lamma zalamu, lokacin da suka kafirce, domin wal kafiruna humuz zalimun. Lamma zalamu ay lamma kafaru. Wa ja'alna limulakihim maw'idan, muka sa musu lokacin halakarwa da lokacin yayi. Dama in lokacin halakarwa yayi, Allah ya kawo azaba, to ba wani abun da yake tada azaban in ba mutanen suka samu ɗauki, suka samu aka ɗan ɗaga ƙafa suka yi imani ba. Lokacin da kafiran annabi lokacin halakar da su yayi, da mala'iku suka ziyarci Annabi Ibrahim da suka gaya masa, sai ya nema musu a ɗaga ƙafa. Falamma zahaba an Ibrahim ar-ra'u waja'at al-busha yujadiluna fi qaumi Lut. Me mujadalan? Qala inna fiha Luta. Qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kana min al-ghabirin. Sai Annabi Ibrahim ya fara, yanzu a garin akwai mumine sun kai kaza, za ku halakar da suka ce a'a. Yanzu garin akwai mutum ɗaya mumini? Suka ce kai, nanu alau man fiya, mun fi kowa sanin, mun fi ka sanin wanda suke garin. Sai Allah ce masa, ya Ibrahim, a arid an haza innahu qad jaa amru rabbika. Ibrahim, ka kauda kai ka bar wannan, saboda azabar Ubangijinka ba dama an ce musu a zaka ji ana cewa lamma jaa amruna ba, to su ma waɗannan qad jaa amru rabbika, azaban Ubangijinka ta riga ta zo, ba mai tsayarwa. Wa innahum atim azabun ghairu mardud. Wa ja'alna lil mulakin maw'idan, mun riga mun sa lokaci na alkawari da za mu kama su, kamar yadda su ma mutanen Makka muka sa musu ranar Badar da za mu kama su a ciki.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
In qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al-bahrain aw amdiya huquba. Wa qala Musa li fatahu, ya Rasulullah, a cikin labaran da ba su tambaya ba, dan abubuwa uku suka tambaya: maganar ruhi, magana Ashabul Kahfi, wanda shi ma zai nuna musu isa da iko irin na Allah. Da bayan Annabi Musa ya gama kaiwa martaba na makami na annabta na munajati, Allah ya zaɓe shi, ya Musa inni tsabaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Allah ya zaɓe shi da sako, ya zaɓe shi da zance, wa kallama Allah Musa takliman. Ya gama kure makami, ya kai ga a lokacin duk mai sako zuwa ga Allah bai da matsala, kawai zai nemi gida Annabi Musa. Musa, da Allah in ka je ganawa da Allah, ya tunda kai ka saba ganawa da shi, ya ce ya zaɓe ka, kai kai kana yana yawan magana da kai, in ka je ka gaya masa da Allah ina da matsala iri kaza kaza da kaza, Annabi Musa ya je ya isar, ya karɓo amsa, ya kawo mutane maƙota, jama'an gari, kowa ya san wannan mai magana da Allah. Mutane ba su da matsala, tunda su ba su magana da Allah ba, suna da mai magana da Allah a cikin su, sai su je su gaya masa, sai ya faɗa. A lokacin Allah bayi da bai bayyana wani cikin bayinsa wanda ya zaɓa da munajati da zance da risala kamar Musa ɗan Imrana ba. Yana cikin wannan halin sai wata rana aka zo aka tambaye shi, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaita daga Sa'idu ɗan Jubair radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma ya karɓa daga Abdullahi ɗan Abbas. Ibn Abbas an zo an same shi aka ce ga Nauf al-Bikali yana da'awan wai Musan Kidiru ba shine Musan Bani Isra'ila ba, wani Musan ne daban. Sai Ibn Abbas ya ce kazaba aduwwallahi, ya ce ƙarya yake yi maƙin Allah, yake cewa wannan maganan Musa na Kidru ni na karɓa kai tsaye daga Ubay ibn Ka'ab. Ubay haddathani Ubay ibn Ka'ab a An Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya ce Ubayy ibn Ka'ab ya ban labari daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tambayi Musa ɗan Imrana, a hunaka ahadun a'lamu minka, akwai wani wanda ya fika ilimi? Sai ce la, babu. Akwai wanda ya fika ilimi? Yace babu. Yace dalili, ni ban san wanda yake magana da Allah iri na ba, in ko Allah ne malami na, to kaga ko ai girman malami girman ɗali. Ban san wanda ya bi ni ilimi ba a bayan ƙasa, dan iya sani sa kenan, Allah bai gaya masa. Yace fa ataballahu ala Musa annahu lam yurid al ilma ila Allah. Sai Allah ya nuna Musa, wato tunda bai da abin da aka tsammaci ya ce Allahu alamu, an ce akwai wanda zai ilimi, a hakan ma Allah mai kishi ne, da sai ce Allahu alamu, Allah ne ya fi kowa sani. Amma tunda bai faɗa ba, sai Allah ya ce da Musa, ka shirya tafiya, ka je Majma'ul Bahrain. In za ka tafi ka nemi kifi ka soya, ka tafi da kifin. A inda ka rasa kifin nan za ka samu wani bawa cikin bayina wanda na bashi ilimin da baka da shi, ka je ya koya ba. Masu tambaya cewa wai malamin nan dole ma ya zama annabi, waye isa wa Allah dole? Kai ka isa kafa Allah dokoki ka ce wai dole ya zama annabi? Wai in ba haka ba ta ina zai koyar da Annabi Musa? A'a, ai Allah ba a masa doka. Na ɗaya kenan. Na biyu, magana ce zaunanniya ce wajen malaman tauhidi cewa a halittar Allah babu kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga shi kuma a halitta gaba ɗaya har mala'iku babu kamar Annabi Ibrahim, ba su kai Annabi Ibrahim. Haka magana take. Daga Annabi Ibrahim kuma babu kaman Annabi Musa, haka dokar take. To in ka ce Khidiru annabi ne, ina wurin zaman sa a wurin? A tsakanin ulul azmi minar rusuli yana cikin su? Har masu dawon annabi ne ba su isa su yana cikin ulul azmi, ko sun isa? Tunda nassi ne faɗi ulul azmi minar rusuli ko wai tsakan minan nabiyina misaqun wa minka sallallahu alaihi wasallam wa min Nuhi wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Ta ina Khidiru zai shigo nan? In dai kana ganin koyawa Annabi Musa karatu shi ya mai da shi annabi, to kamata ya fi Annabi Musa ya zama har a makamin nubuwan ma na sama da shi. Haka ne ko ba haka wani? In kuma ka ce a'a bai kai Annabi Musa ba amma kuma annabi ne, to don me ba zai zama ba annabi ba kuma ya ko Annabi Musa, tunda a annabi ma dai bai kai Annabi Musa ba. Ana gane maganar da kyau? Tunda in ka tambaye shi ta ina kike zo annabi ce ai ya za a iya koya Musa karatu in ba annabi ba? To in annabi ne ya kamata ya fi Musa daraja a annabta, shi yasa ma ya fi shi ilimi ya koya masa. Idan kuma ba annabi ba ne, to ashe in kuma ashe kenan cewa ya tabbata bai kai Annabi Musa ba ko da masu cewa annabi ne. To ina hikiman maida shi annabi wai dan ya samu daman koya Annabi Musa kafin in dai bai kai Musa ba? Ai ba hikima. Ubay ibn Ka'ab ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Musa da aka masa wannan tambaya bai mero Allah sani ba, sai Allah yake to ka je Majma'ul Bahrain za ka samu. Malamai sun yi jayayya wani koguna ne, suka ce wannan wato kogin Farisa ne da babban kogi na Rum inda suke haɗewa, nan ne Majma'ul Bahrain. An dai faɗi maganganu da dama. Da ya ɗibi cewa ya ɗauki kifi a matsayin guziri na abinci ya soya ya ɗiba ya tafi da shi, a inda ya rasa kifin to a nan zai samu malamin da zai koya masa karatu. To Musa saboda bin umarni ya sa aka je aka soya masa kifi aka kawo, ya kira hadiminsa Fatahu ɗin kenan, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sunansa a hadisi, Yusha ibn Nun, lokacin bai zama annabi ba, yana almajirin Annabi Musa a hadimi. To shi ke riƙe masa da kifin suka tafi. Shine Musa ke faɗi anan, la abrahu, ba zan gushe ba hatta abluga majma'al bahrain. Wannan tafiyar da na fito ba maganan dawowa, ba ya da zango, ba inda zan tsaya sai na kai Majma'ul Bahrain, mahaɗan manyan koguna guda biyu, ko kuma au amdiya hukuban, ko in kwashi shekaru da yawa da yawa, shekaru aru aru ina tafiya, ko shekara nawa zai ɗauke ni, sai na je na ga wannan malami da Allah ya tura ni wurinsa in koyi karatu wurinsa. Jama'a, Annabi Musa ba karatu ibada je koya ba, ba na tsarki ko na sallah ba, ba na zakka ko na azumi ba, ba na kwatan kai daga azaba da samun ramar Allah ba, ya riga ya samu wannan. Amma saboda muhimmancin ilimi a wajen wanda ya riga ba ya samu, dan annabi yana magana da Allah, bai ma bukatan komawa makaranta. Amma wai bayan ya gama isa ya tumbatsa, Allah ya mai da shi aji. Ka duba ba, Allah ya ce koma aji, ajin kuma hannun wani malami. Shi kuma ya ɗauran tsuwa cewa ba zai bar wannan tafiyan ba har sai ya riski malam. Au am dai hukuman, ko shekara nawa zan kwashe sai na kai. Jama'a, ba taɓa wannan ayat tana cikin ayoyi da suka kai matuƙa wajen mubalaga, wajen ba da kwaɗaitarwa a nemi ilimi. Wannan fa mai ilimin ne, ba mara shi ba. Ana gane mai ilimin ne, annabin Allah ne, ulul azmi minar rusuli na uku a halittar Allah. Mutum biyu ne kawai a gaban sa fadar Allah, amma aka maida shi makaranta aka ce je nemo ilimi, kuma ya kwashe, ya ce shekaru da yawa zai ta tafiya har sai ya ga ya tadda malam. Falamma balaga.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Falamma balaga majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakaza sabilahu fil bahri saraba. Yayin da suka iso wurin majma'ul bahrain din, sai suka sauka kafin su wuce. To da suka sauka a suka yi bacci, sai ya zama shi almajirin yana kallo idonsa biyu. Bayan Musa ya yi bacci, kawai sai ya ga kifin nan ya tashi ya karkaɗe jiki, ya shiga kogi, ya yi tafiyarsa, yana kallo. Waɗansu malaman suka ce ma'ul hayati ne, ruwan da ya taɓa ruwa ne na rayuwa, don haka da ruwa ya fantsama ya taɓa shi, sai shi ma ya rai kifin, bayan da yana so yana gashi. Sai ya faɗa cikin ruwa, sai ruwan ya zama ya daskare masa yadda zai taka ma ya wuce ana ganinsa, ba wai nutsewa ba, a yana taɓa. Wani suka ce duk inda ya taɓa jikin ruwan ma sai ya daskare. Ala ayi halin, kifi dai ba sai an koya ma ruwa ba, daman ɗan ruwa ne. Da haka sai ya shiga kogi, fattaka sabila fil bahri saraban, ya tsallaka ya shiga ya wuce. Shi wannan kizir, shi Yusha ibn Nun yana kallo, mamaki ya kama shi a wurinsa wannan ya tafi saraban, shi ko a wurinsa mamakin fattaka sabila fil bahri ajaban, kamar da zai faɗa gaba. Shi mamaki ya kama shi yadda kifin bayan yana soyayya yana gashe tashi ya rai ya tafi.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نسبا.
Falamma jawaza qala li fatahu atina gada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Da suka tashi suka yi gaba, suna wuce wurin, suka wuni suka kwana, sai Musa ya juya ya ce, kai, kawo mana abincin mun nan, kifin nan mu ci, mun tafiyan nan mun sha wahala a wannan tafiya, kawo mana. To a nan ne shi almajirin ya tuna lallai fa ya ga kifin nan lokacin da ya tashi ya rai ya fada cikin kogi, kuma ya manta bai gaya wa malamin sa cewa nasi ya huta huma, su biyu sun manta kifin su. Wato shi almajirin ne kawai ya ga kifin kuma ya manta, ba su biyu ba. Amma sai Allah ya faɗi cewa mantuwan su biyu suka yi, kamar yadda a cikin suratul Rahman yake cewa yukhriju minhum al-lu'lu wal marjan, cewa daga kogin ruwan daɗi da kogin gishiri ake fitar da lu'lu da murjani. Bayan kuma dukkan mu mun sani kogi na gishiri teku shi, wato kogi na gishiri shi kaɗai da ake iya ciro lu'lu da murjani, kogin daɗi ba a cirowa daga shi. Amma ce minhuma, to wannan ma shi yasa ke nasiya, amma in ba haka ba shi kaɗai ne ya manta shi Yusha ibn Nun. Jama'a, wannan ayoyi za su suna gaya mana, za su gaya mana abin da ya shafi tafiyan waliyai da muridantaka, da yadda Muridi zai zo ya bi wali ya karɓa da sharaɗi da ƙa'idoji. In kuma sharaɗi ya karye, to shi kenan muridantaka fa ta karye. Dole sai an bi sharaɗinsa in an zo karɓa, in za a tafi da shi. In ba za a tafi da shi ba dole ba ne. Kaga ai ba dan dai umarnin Allah ne bin Khidiru ba, ba dole Musa sai ya bi wani wali kuma wajen ya karu. Musa ai shi kansa, wala qad atina Musa al-huda wa awrasna bani Isra'ila kitaba hudan wa dhikra li ulil albab. Shi yasa ba bai ce min ma ullimta hudan ba, min ma ullimta rushudan, domin in huda ne Musa riga ya karɓa wurin Allah kai tsaye. Atina gada ana, kawo mana abincin nan namu, kifin nan, laƙallaƙi na min safari.
قالا